الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. A bayan haka, ‘yan uwa masu sauraronmu a wannan kafa na watsa labaru mai suna Wisal Hausa TV, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan mai sauraro yana biye da mu, muna cikin wannan littafi nan ne na manzuma na baitoci wanda Abu Ishaq al-Ilbiri ya tsara domin yi wasiya wa wanda ya zambe shi, ya zage shi, kan ya ji tsoron Allah, ya kuma shagalta kan neman ilimi da kuma abin da zai amfane shi, ya kuma nisanci duniya, wanda mun ji a baitocin da suka gabata, wanda wannan nasiha ce ya yi mashi Abubakar da ya zage shi, da kuma wasiya ma duk wani mai neman ilimi, duk wani ɗalibin ilimi, wasiya ne zuwa gare shi kan ya siffantu da siffofi na gari da kuma ɗabi'o'i daban-daban na ɗalibin ilimi. To in ana biye da mu, lallai mun tsaya ne a baiti na 74, da mu tashi akan baiti na 75. Allah ka yi mana jagoranci. Malam ya ce: wa anta ahaqqu bit tafnidi minni walau kunta labiba lama nataqta wa nafsaka thumma la tadhmum siwaha bi'aibin fa hiya ajru man zamamta. Abu Ishaq bayan yayi bayani, yana yin nasiha, yana faɗakarwa zuwa ga wannan bawan Allah kan cewa ka tsaya neman ilimi, domin neman ilimi shine darajanka, shine ɗaukakanka, kuma ka nisanci duniya, domin duniya kaskantacciya ne. Sannan ka asalin sanya kwaɗayinka zuwa ga mahaliccinka wajen roƙon shi datarwa akan al'amuranka daban-daban, musamman al'amuran neman ilimi. To bayan ya gama wannan, sai yake dawowa, yake komowa zuwa ga kansa cewa ni da nake maka nasihan nan, ba wai fa ina riya cewa na fi ka ba ne, kawai babin nasiha ne, amma ni ma din ban manta da ke na ba. To sai ya zo ta harshen shi Abubakar, amma yana bayani da bakinsa, amma kamar yanzu ga shi Abubakar din yana zarginsa cewa kai da kama nasiha, to ai kai ma kaza ne, kai ma kaza ne, kai ma kaza ne, kamar yana tawalu'u ne. Shi yasa ake son kafin ka yi nasiha ka kasance ka siffantu da sifofi na gari. Shi yasa an faɗa mu wani magabaci cewa kai mana nasiha, ya ce ayoyi guda uku su da su hana ni in muku nasiha. Aya ta farko inda Allah ke cewa: a ta'muruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Shin za ku umarci mutane da su yi aiki na nagarta, amma kuma ku manta da kawunan ku, ku ba ku yi, alhali kuna karanta littafin Allah? Shin ba ku hankalta ne? Da yanda Allah yake faɗa mana game da annabinsa Annabi Shu'aib, ya ce: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islah mastata'at. Cewa ni ba ina nufin na hana ku abu ni kuma na je na aikata ba ne, ba abin da nake nufi sai dai in kawo gyara. To ya zama cewa kullum nasihan da zaka yi din kana neman kawo gyara ne, kuma kai kar ka hana mutane ka je ka yi. Kabara maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yayi girma wajen fushi da fusatarwa a gurin Allah, domin Allah yana fushi. Daga cikin sifofin Allah akwai yin fushi din. Da wannan sifa ce ba irin taka na dan adam, sifa ce ta dace da Allah madaukakin sarki. Saboda ke ce kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yayi girma, laifin yayi girma, kuma fusatarwan yayi girma a gurin Allah, mutum ya faɗa abin da ba zai baya aikatawa. To in ka faɗa wa mutane abu, kai ma ka zama kana awwalul muslimin, kai ne farko mai mika wuya. Shi yasa a Allah ya jikan Abul Aswad Du'ali, babban malamin nahawun nan, yana cewa: ya ayyuhar rajulul muallimu Ghayrahu halla li nafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawa'a lidhi as-siqami wa dhi ad-dana kayma yasihhu bihi wa anta saqimu wa araka tuslihu bir-rashadi uqulana nushan wa anta min ar-rashadi adimu ابدأ بنفسك فانهها عن غيها فإذا انتهت عنه فأنت حكيم لا تنهى عن خلق فتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم ابدأ بنفسك فانهها عن غيها فإذا انتهت عنه فأنت حكيم فهناك يقبل ما تقول ويصطفى بالنصح منك وينفع التعليم. Yana cewa kar ya kai mai yin wa'azi, ya kai mai nasiha, to ka fara da kanka ka gyara ta, ka fara da kanka ka hana ta aika aika miyagun ayyuka. Idan ka hana ta ta bari, to lallai ka zama Hakim, mai hikima wajen wa'azi. Ce ni fa ina ganin ka in kana bayani dalla dalla, filla filla, mutane suna kuka, suna zubar da hawaye, suna jin abin da kake faɗa, amma kuma kai in an duba ayyukanka sai ga yana musanta abin da kake faɗa. To lallai ina mai tunasar da kai, kar ka hana wani abu kuma ka zo ka aikata irinsa. Idan kai haka ya zama abun aibi a gare ka, kuma aibi ne mai girma. Saboda haka kenan a ya ce ni ba zan manta da kaina ba, sai ce wa nafsaka dhumma la tadhmum siwaha. Ce kullun kana aibanta kanka, kana zargin kanka, kullun kana zargin kanka, kana jin cewa kullun kai mai takaituwa ne kan da'a wa Allah, kullun kai mai rauni ne, kullun kai mai sabo ne. Sai wannan din ya gadar maka da neman gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman gafaran Allah a rana sau 70, wani riwaya ma ya ce sau 100. La tadmum siwaha, kar ka zargi wata rai wanda ba ranka ba, kar ka zargi wani mutum da yawa wanda ba kai din ba. Wanda daga cikin magabaci, wannan magana ana jingina ta zuwa ga Imam Malik, yana cewa na ga waɗansu mutane ba su da aibobi, sai suka shagaltu da aukawa cikin mutane suna ambatan aibobinsu, su ma sai Allah jarabe su da aibobi. Waɗansu mutanen kuma suna da aibobi, sai suka kame harsunansu, ba sa aukawa cikin a mutuncin mutane, ba sa keta huruminsu, sai Allah ya suturce musu aibobinsu. To a kenan abin da ake nufi shine kullum ka shagaltu da kanka, ka asalin gyara ta, ka tsabtace ta, ta zama saliha nagari. Wannan shine Allah zai tambaye ka. Wa nafsaka dhumma la tadhum siwaha bi'aibin fahiya ajdaru man zamamta. Cewa ita rankan nan ita tafi dacewa ka zarge ta, kullun kana zarginta, kullun kana zargan ranka ɗin nan, sai ka zama kenan al-mujahid. Domin wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi ne ingantacce daga Sahih Ibn Hibban, wanda kuma Albani ya inganta. Yana ce al-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah. Wanda yafi kowa yin jihadi, wanda yake yin jihadi shine wanda ya yi jihadin kansa, ya dora ta akan da'a wa Allah. Wal muhajiru man hajara al khataya wa dhunub. Amma shi kuma wanda ya hijira shine wanda ya kaurace ma saban Allah da laifuffuka, ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wani mawaki yana cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka at-tuqa waf'al kamashin fawqa shajari ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Cewa ka bar laifi babbansa da karaminsa, wannan shine da'a wa Allah, shine taqwa, shine tsoron Allah. Kai kamar mai tafiya a gonan kaya, yana gani yana taka tsantsan ina dai sa kafansa, wannan shine tsoron Allah. To saboda haka malam ya koma da zuwa kansa, yana mata, yana zarginta, yana cewa nafsaka dhumma la tadhum siwaha bi'aibin fa hiya ajdaru man zamamta. Sai ke cewa walau bakat dima aynaka khawfan li dhanbika lam aqul laka qad aminta wa man laka bil amani wa anta abdun umirta fama tamarta wala ata'ta. Har ila yau dai yana zargin kansa din, yana cewa walau bakat dima aynaka khawfan, da a ce idanuwanka dai zubar da hawaye, dai zubar da hawayen jini. Walau bakat dima aynaka khawfan, da a ce idanuwanka guda biyu da su zubar da hawayen jini saboda tsabin tsoron da kake yi ne laifuffukanka, kana ganin na yi laifi kaza, na yi laifi kaza, ka dinga kuka. Wannan alamun tsoron Allah ne, kamar da ya tabbata cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, wa dhakara minhum wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Da mutumin da ya ambaci Allah shi kaɗansa sai ya zubar da hawaye, ya tuna da Allah maɗaukakin sarki da girmansa da buwayensa da irin abin da ya tanada wa bayansa mumine na annashuwa, na samun rabauta, na ni'imomi, da abin da ya tanada wa kafirai na miyagun aika-aika, na mummunan sakamako, sai ya zubar da hawaye. Yana tsoron kada ya auka cikin waɗanda da su auka cikin wannan mummunan sakamako ɗin kenan. To mallam ce ko da a ce ma dai idanunka ya zubar da hawaye, kaga yana nasiha ma kansa, har ila yau kuma yana nasiha ma wanda ya zage shi, har ila yau kuma yana nasiha ma duk wani bawan Allah mumini. Ce walau bakat dima aynaka khawfan li dhanbika lam akul laka qad aminta. Da a ce idanunka da su zubar da hawayen jini khawfan saboda tsaban tsoron laifuffukanka, lam aqul laka qad aminta, ba dan ce ka amintu ba, ba dan ce ka zama amini ba, ba dan ce ka kuɓuta ba. Saboda me yasa? Saboda umirta wa mallaka bil amani wa anta abdun. Ta yaya zaka kuɓuta? Ta yaya zaka samu aminci alhali kai bawan Allah ne? Allah din ya umurce ka, fama tamarta, baka bi umarninsa ba, wala atata, baka masa biyayya ba. Ta yaya zaka samu aminci? Aminci kuma ana samunta ne wajen biyayya wa Allah. To kai kuma baka yi biyayyan ba kuma baka yi da'a din ba, ta yaya zaka samu aminta? Sai tsaban kuka kana zubar da hawaye. Ba kuka aka ce kai ba, ka yi biyayya. Idan kuka ya zo bayan biyayya sai mu ce wannan fabiha wa ni'imat. Saboda haka abin da ake nufi a nan dai shine mutum duk abin da yake yi yana jin tsoron Allah madaukakin sarki, a samu ƙaunar Allah, a samu sonsa a cikin zuciya, a samu tsoronsa, sa'annan kuma a samu ƙaunar abin da ke gurinsa, sai kuma tsantsan sonsa, shine al-khawf wa raja ma al-hubb. Wannan abubuwa guda uku su ne gimshikan ibada, su ne arkanul ibada. Duk wata ibada da ta rasa wannan to da ta samu matsala. Kana bauta wa Allah kana kwaɗayin abin da ke gurinsa, kana bauta wa Allah kana tsoron azabansa, kana bauta wa Allah kana tsantsan sonsa, kana tsantsan son Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa Aisha radiyallahu anha sa'alat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an hadhihi al-aya wa hiya qawluhu ta'ala walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Da waɗanda suke ba da abin da Allah ya ba su na ayyuka ko kuma na dukiya, suna bayarwa, amma kuma yayin da suke bayarwa ɗin zukatansu yana raurawa, yana cikin tsoro, kuma suna da tabbacin cewa zuwa ga ubangijinsu za su koma. Aisha take cewa ahumul ladina yashrabuna al-khamra wa yasriqun, su ne mashaya giya da barayi? Tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzala yake cewa la yabnata Siddiq, a'a ba su ba ne, yake yar mai gaskiya mai gaskatawa, Abubakar Siddiq kenan. Ita Aisha radiyallahu anha ita wa hiya siddiqa bintu Siddiq al-mubarra'atu min fawqi sab'i samawat annaha lam tazin wala yaliqa laha an tunsaba ilayha az-zina. Aisha radiyallahu anha fa qabbaha Allahu man kadhafaha. Saboda kenan فقبح الله من قذفها بعد أن براها الله من فوق سبع سماوات. Saboda kenan Aisha radiyallahu anha ita ce bintu Siddiq, kuma ita ce ummul mu'minin, ita ce uwar mu'minai. Duk wanda ba mumini ba da aka samu yana zagi na saboda ba uwarsa ba ce. Saboda kenan Allah ya la'anci wanda ya zarge ta, ya jefe ta da zina bayan Allah ya barrantar da ita a fawqa sab'a samawati. Malamai sun yi magana cewa ma ya kafurta. Sai ke ce manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ma Aisha radiyallahu anha ce walakinnahumul ladhina yasumun wa yusallun wa yatasaddaqun, sune waɗanda suna azumi, suna sallah, suna sadaka, wa hum yakhafuna alla tuqbala minhum, amma suna jin tsoron karfa su yi sallan nan, su yi azumin nan ma, su yi sadakan nan ya zama ba a karɓa musu ba. Suna jin tsoron Allah madaukakin sarki. Ba suna yi kenan dan riya ba, suna yi ne dan tsabin tsoron Allah madaukakin sarki. Allah ka samu a cikin su.
Manzala ce ula'ika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Waɗannan su ne wanda suke tserereniya, suke rigegeniya wajen aikata alkhairai, kuma su ne masu tserewa. Su ne masu tserewa, Allah ka sama cikin su. Saboda kenan ashe kullum mutum ya kasance yana asalin zargin kansa, yana kuma tsoron abin da ke bayarwa ma kada samu alfahari, kar abin da shafi al'ujub ya shiga cikin zuciyarsa, domin yana halakarwa. Allah ka tsare mu daga ujub. Sai yake cewa a walau bakat dima aynaka khawfan li dhanbika lam akul laka qad aminta wa man laka bil amani wa anta abdun umirta fama atamarta wala ata'ta. Sai fada baitina 88: ثقلت من الذنوب ولست تخشى لجهلك أن تخف إذا وزنت. Har yanzu fa kai Abu Ishaq, kamar shi Abubakar dai yana faɗa ne amma ta harshen Abu Ishaq ɗin. Shi kuma Abu Ishaq manufan kawo wannan shine tawalu'u da asalin nuna gajiyawansa, cewa shi bawa ne, shi ma ɗin kara ɗauka ya fi kowa ne yake yin nasiha mu waninsa. Ba haka bane. Kai mai yin nasiha farko ka gyara kanka, bayan ka gyara kanka yayin da kake nasihan kuma kar ka ɗauka cewa ka fi kowa ne. Shine abin da yake nufi. Sai koma kansa yana zarginta, wanda kuma shi Abubakar din zai iya faɗa masa irin wannan magana. Kamar da kai mutum sai ka ce wani ka ji tsoron Allah kana sallah a cikin jama'a, sai ce kai maka ji tsoron Allah kana yin kaza da kaza da kaza. To kamar haka ne. To amma sai yana faɗa ta harshensa shi Abubakar din, shi Abu Ishaq din, kamar shi Abubakar yana mayar masa da martani kenan, amma kuma zahiri ba mayar masa da martani yake ba, yana faɗa ta harshen shi mai magana din. Ce faqulta min adh-dhunubi wa lasta takhsha, ka nauye wajen laifuffuka, laifuffukanka ya maka nauyi, amma kuma baka jin tsoron wannan laifuffuka din. Kana ganin kawai yanda ka san kuda ne ya fada akan hancin ka sai ka ture shi hakan nan. Yawwa, shi yasa aka samu daga Anas yana cewa innakum taf'aluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r wa inna lanu'udduha min al-mubiqat. Kuna aikata wasu ayyuka a wannan zamani, a lokacin sabon manzo Allah mafi yawanci sun tafi, amma shi kuma Anas yana raye da tabi'ai kenan. Yana ce kuna aikata waɗansu ɗabi'u, waɗansu ayyuka, kuna ganin wannan ayyukan ya fi kasawa fiye da gashin kai, ash-sha'r. Kuna ganin shi ɗan ƙarami, ba abun komai bane ma. To amma mu kuma a zamanin manzala muna ƙirga wannan laifin da wai ganin shi ɗan ƙarami din irin manyan laifuka masu halakar waɗannan, kamar zina, kamar shan giya ma muke ganin sa, amma kuma kuna ganin sa ɗan ƙarami. To yasa kullun karkare na laifi. La tahqiranna min adh-dhunubi saghiraha wa kabiraha. Karkare na laifi babba da ƙaramin sa, karkare na shi, domin ƙarami in ya taru ya taru sai ya zama babba. Saboda sai ke cewa fa qulta min adh-dhunubi wa lasta takhsha, ka nauyaye da laifuffukanka, laifuffukanka sun yi yawa, amma kuma baka jin tsoro. Li jahlika an takhifa idza wuzinta, baka jin tsoron idan an ɗaura ka akan sikeli ka yi sako-sako ka zama a kaman takarda ba nauyi, saboda tsaban jahilcin ka ne wannan ya jawo haka. Amma da kana da ilimi, da kullum ka dukufa kana nisantan saban Allah, kana kuma jin tsoron wannan ayyukan da kake aikatawa din kada ya zamo a cikinsa akwai halal, a cikinsa akwai abin da ba daidai ba. Kullum kana jin tsoro, kana istighfari kenan. Shi yasa duk sanda ka samu ibada da ka samu ƙarshen ta akwai istighfari. Idan ka idar da sallah da ka ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Neman gafaran Allah ko da yaushe kawai. Sannan in kai aikin haji, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah. Sannan ku je ta inda mutane suka tafi, ku nemi gafaran Allah. Karshen aikin haji kenan. To duk sanda aka yi ibada to ana so a bita da istighfari. Haka ma ƙarshen dare, wal mustaghfirina bil ashar, masu neman gafaran Allah lokacin da mene, lokacin fitowar alfijir. To lalle neman gafaran Allah abu ne mai muhimmanci, yana da fa'idodi masu yawa. Sai mu duƙufa kullum mu masu laifi ne muna neman gafaran Allah. Kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Sai ke cewa kuma an takhifa idza wuzinta, baka jin tsoron ka yi sako-sako idan an auna ka a sikeli ranar kiyama. Ranar kiyama akwai sikeli, Yana nan na haƙiƙa, yana nan da asalin hannaye guda biyu, lahu kifatan, da a sanya ayyukan bawa, da a auna bawan kansa, da kuma a auna takaddun da aka rubuta bawa din, aka rubuta wa bawa ɗin ayyukansa. Duk ba abin da ba za a auna ba, wani abu guda kudu za a auna. Me yake nuna cewa za a auna ayyukan bawa? Allah yake cewa wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Cewa da mu sanya linzami na aun ayyuka na sikeli ranar kiyama. Wannan ayyukan ɗan adam babba da ƙaraminsa, ko da ƙwayan ƙomayya ce, sai mun zo da ita, kuma wannan sikelin ya isa abin hisabi. Wa kafa bina hasibin. Kuma mun isa mu zama masu yin hisabi, in ji Allah. Mun isa mu zama masu yin hisabi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalili ne akan cewa za a auna ayyuka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwatankwacin kwayan komayya an ka aikata za ka gan shi ranar kiyama. Allah ka samu ga alkhairi. Sannan kuma za a auna mutum din ma da kansa, kamar da hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, Muslim ma ya fito da wannan hadisi din. Yace yu'ta bir rajul al-azim ath-thamin yawm al-qiyamah. Da zo da wani babban mutum, ƙato babba mai kitse, ya cika ya batse, a zuwa ɗaura shi a sikeli, amma la yazinu inda Allah janaha ba'uda. A gurin Allah bai kai ko da fuffuken sauro ba. A kenan ba girman jiki ba ne. Shi yasa manzo Allah ya faɗa game da Abdullahi bin Mas'ud cewa da za a ɗaura shi akan sikeli da sai ya fi dutsen Uhud nauyi, alhali kuma shi lange-langen mutum ne. Ashe abun ba girman jiki ba ne, asalin imani ne da gaskata Allah madaukakin sarki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa 'yan aljanna suna ganin waɗanda suke saman su kamar da ku a nan duniya kuke ganin taurari. Sai sahabbai suka tambaye suka ce, ya manzo Allah, wannan abin da in ka daga ido a gidan aljannan kana ganin shi can sama, shin wannan gidajen annabawa manzanni ne? Sai manzo Allah ce a'a. Sai manzo Allah ce bala. Sai ke cewa waɗannan su ne gidajen waɗanda suka gasgata manzanni suka yi imani da Allah. To kaga kenan ashe imani yana cikin babban abin da yake sa mutum ya samu matsayi mai girma ranar kiyama. Allah ka samu a cikin su. Sannan abu na uku, ana auna takaddu din ma, kamar da ya zo a cikin hadithul bitaqa. Wannan hadisi ne ingantacce, babban malami Albani ma ya inganta shi, cewa wannan bawan Allah dai zo bai ai wani aikin alkhairi ba, bai da wani abu sai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine kawai abin da yake da shi a cikin mizaninsa na ayyuka. Amma yayi ayyuka daban-daban munana, ga sunan sun kai sun kawo takaddun ayyukansa guda 100, amma takarda guda ɗaya ita ce a jikinta akwai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai a ɗauko wannan takaddun sun kai sun kawo iyakacin ganinsa kawai, ayyukansa ne munana. Sai a zo a ce to ga ayyukanka nan. Sai ce tabbas ya yadda cewa shi yayi wannan aiki din, yana ganin kawai ya halaka. Sai a ce to amma kuma ga wata 'yar kati guda ɗaya, a jikinta akwai kalma guda ɗaya. Sai ce ya Rab, yaya za a yi a haɗa wannan takardu masu yawa da wannan 'yar kati guda ɗaya? Sai Allah ce ni ba na zalunci, ba din zalunci ba. Sai a ɗora masa wannan kalma guda ɗaya ta kalimatu la ilaha illallah din akan mizani, sannan a ɗora wannan miyagun ayyukansa wanda sun kai sun kawo madda basari, gwargwadon iyakacin ganin idonsa. Sai a ɗora, sai a auna wannan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ta jaye. Kamar da zo a cikin hadisin Abi Sa'id radiyallahu an, wanda Hakim ya inganta shi, yana cewa qala Musa ya rabbi allimni kalimatan ad'uka wa adhkuruka bi. Ce ya Allah, ka faɗa min, ji Annabi Musa, ka faɗa min kalmar da zan ambace ka da shi kuma ina kiranka da shi ya Allah. Sai Allah ce masa qul ya Musa la ilaha illallah. Ce kana faɗin la ilaha illallah kawai ya ishe ka. Sai Annabi Musa ya ce ya rab, kullu ibadika yaquluna hada, ai dukkan bayinka suna faɗin wannan kalma din. Fa qala ya Musa law anna as-samawati as-sab'i wa amirahunna ghairi wal arduna as-sab' fi kiffa wa la ilaha illallah fi kiffa lamalat bihinna la ilaha illallah. Allah yake cewa Annabi Musa la ilaha illallah da a ce da a sanya sammai guda bakwai da mazauna cikinta, Allah ya ce banda ni, kenan Allah yana sama.
Ba yana ko ina ba kamar da yan bid'a suke faɗa. Allah yana sama kamar yadda hadisai da yawa suka zo suna bayanin cewa Allah madaukakin sarki yana sama. Ibn Qayyim yake cewa wadhkur hadithan fi sahih tadammanat kalimatuhu takdhiba dhil buhtani لما قضى الله الخليقة ربنا كتبت يداه كتاب ذي الإحسان وكتابه هو عنده وضع على عرش المجيد الثابت الأركان إني أنا الرحمن تسبق رحمتي غضبي وذاك لرحمتي وحناني واذكروا ولقد أشار نبينا في خطبة نحو السماء بإصبع وبنان مستشهدا رب السماوات العلى ليرى ويسمع قوله الثقلان أتراه أمسى للسماء مستشهدا أم للذي هو فوق ذي الأكوان. Cewa annabi lokacin da ya isar da saƙon Allah ya ɗaga hannunsa sama yana cewa hal ballagtu, hal ballagtu, sai ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Yana ɗaga hannu yana ce ya Allah ka shaida cewa na isar da saƙo, yana nuna sama cewa yana shaidar da saman ne ko kuma yana shaidar da Allah. Ka kenan Allah madaukakin sarki yana sama da ayoyi da yawa da hadisai manzo Allah masu yawa ba mai musantawa sai dan bid'a, sai wanda a cikin zuciyarsa akwai cututtuka. Saboda kenan Allah madaukakin sarki ce wa amirahun ghairi, da mazauna cikin su amma banda ni. Wa la ilaha illallah fi kibbatin, sannan sanya la ilaha illallah ita ma cikin kibba, ce la malat bihinna la ilaha illallah, to da samu wannan kalma ta la ilaha illallah ta janye waɗannan sammai da ƙasa din gaba ɗaya. Ashe kenan kalmar tauhid kalma ce mai girma, shi yasa wannan hadisi yana nuna cewa za a auna ayyukan bawa, za a auna kuma shi gangan jikinsa gaba ɗaya, kuma za a auna takardun da aka rubuta wannan ayyuka din. Da hakan a da mu tsaya, in Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya, baiti na 78, da mu tashi baiti na 79. Da fatan Allah madaukakin sarki ya yi mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغرك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها 9 حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.